Eh, akwai matsala saboda wannan famfo ya yi kaɗan, saboda yawan jama'an da ke amfana da shi ya
Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin sabon shirinmu mai suna Sandan Girma Baki Zunguri Sai Nuni, wanda tashar Ikara 24 TV take ɗaukar nauyin kawo muku. Shirin Sandan Girma shiri ne da yake ɗauko muku matsalolin yankunan al'ummar ƙasar mu baki ɗaya domin tattauna yadda za a samu mafita daga shugabanni ko kuma ƙungiyoyi. Yau shirin namu ya yi tattaki ne zuwa ƙofar gidan marigayi hakimin Ikara Walin Zazzau, ƙaramar hukumar Ikara, jihar Kaduna, Najeriya, inda suke fama da matsalar ruwan sha. Ga dai wakilin mu Ismail Hamza Ismail Presdo da al'ummar yankin.
Mu ji sunanka.
Sunana Suleiman Labaran Turaki.
Malam Suleiman, a wace unguwa muke?
Kuna nan mahaɗa unguwar Yari zuwa bakin kasuwa a ƙofar fada.
To Malam Suleiman, wace matsala kuke fuskanta game da matsalar ruwan sha? Duk da dai gashi mun zo mun ga akwai borehole ana ta ɗiban ruwa a wurin.
Eh, akwai matsala saboda wannan famfo ya yi kaɗan, saboda yawan jama'an da ke amfana da shi ya musu kaɗan.
Kimanin mutum nawa ne suke amfana da wannan ruwan?
Gaskiya a ce za a iya faɗan yawan mutanen da ke amfana da wannan famfo ba zai iya abin nan ba, amma an sami mafi akasari daga wasu unguwanni ma duk ana amfana da shi. Kaga Lungu zuwa unguwa Akawu, Makera, duk zaka ga an zo nan ana amfana da wannan famfo.
Tun daga Lungu ana zuwa nan?
Tun daga Lungu ana zuwa nan ana ɗiban ruwa.
Makera ma tun daga can?
Makera na zuwa na ɗiban ruwa saboda famfon tun da Allah ya sa aka kafa shi a dai cikin garin Ikara ba mu samu famfo wanda yake tsayayye kamar wannan ba.
Wannan famfo ya kai kimanin shekara nawa?
Wa ina shekaran shi na huɗu kenan.
Shekara 4 da kafa?
Shekara 4 da kafa shi.
Wanne buri kuke ma wannan famfo, ko kuma in ce wanne fata kuke yi game da wannan famfo na ƙarin wani abu da ya kamata a muku?
Wato abin da muke fata shine a sami faɗaɗa saboda a yi mana tanki saboda mai amfani da sola wanda zai rage wa mutane wajen wahalar jijjiga wajen ɗebo ruwan nan. Sannan idan aka sa tanki, kaga zai kawo mana yawan mutanen da za su amfana da shi zai ragu, zai ƙaru fiye da yadda yanzu kaga inda yara ke fama da layi. Amma in ka zo ko Allah ya bada sa'a an sa sola, kaga da an zo murɗawa za ka yi kawai ka za sai ka tafi, kaga ka matsa ka ba wani wurin da zai abun nan. Tunda kullum nan in ka ga muka raba rigima, wanda bai ce wani ya riga wani, ya riga wani. To idan ko aka Allah ya bada sa'a aka sa mana overhead tank, aka ƙara shi, aka faɗaɗa shi, to kaga in Allah da ba za mu dinga samun matsala ma har mu zo mu dinga samun faɗa da abun nan ba da kuma yawan lalacewar shi. But amma cikin hukunci na Ubangiji, da zaran ya lalace, mu community mukan haɗa kuɗi ne, mu zaga mu haɗa kuɗi, muna haɗawa za mu zo a gyara shi.
Ya lalace, ku community na wannan
Mu ne muke ƙoƙarin haɗa wannan, muke ta kaiwa da komowa, sai mu haɗa kuɗi mu tashe shi.
Ba ku kai koken ku ga gwamnati?
Abin da mun taɓa kai yanzu, abin da muka kai koke kawai kan saboda yana jijjiga, muka ce idan sun samu wani kai wanda ya abin nan ɗin can baya aiki, su ɗauko su zo su ɗaura mana a nan.
Ina kuka kai koken?
Wannan Ruwasa, a Ruwasa muka kai.
To mun gode. Za mu so mu ji sunanka.
To, sunana Garba Dan Madi Ikara. An fi sani na da Madaki.
Garba, a wace unguwa kake?
Ina nan unguwar ƙofar gidan hakimi da nan Ikara. Tsakiyar garin Ikara kenan.
Wace matsala kuke fuskanta ta ruwan sha a wannan unguwa?
To, matsalar da muke fuskanta, musamman idan rani ya kai rani, tsakani da Allah ana fuskantar matsanancin rashin ruwa a nan yankin namu. To kuma ba wannan yanki kaɗai ba, daga wasu wurare ma suna zuwa neman ruwa wannan. To mu da buƙatar mu da buƙatar wasu wuraren duk an taran mana a wannan famfo da muke kula da shi. To wannan shine babban matsalar mu a yanzu, wannan famfo ya yi mana kaɗan tsakani da To unguwanni, akwai unguwar Yari, akwai Makera Karama, akwai Makera Babba, akwai Lungu.
Unguwanni nawa ne suke amfana da?
To dukkan nan suke zuwa, suke da unguwa a kawo, duk nan suke zuwa suna samun ruwan da za su yi amfani da shi.
Bayan wannan famfon babu, ba ku da rijiyoyi a
To ka san shi al'ada irin ta borehole, idan an gina shi a kusa da ina rijiyoyi suke.
Yana janye ruwan nan gaba ɗaya ya dawo shi kaɗai ne ke amfana da ruwan. To ga rijiyoyinmu nan duk a gidajenmu nan da muka iyaka ko muka yi makotaka da wannan famfo, duk ruwan ya ƙare. Babu ruwan yanzu. Yanzu kamar ga gidana nan kusa da famfon nan, babu ruwan. Dole mu ma nan muka dawo muna bin layi muna samun ruwa.
Kuna buƙatar ƙari?
To yanzu in dai akwai a sarari, muna buƙatar ƙari. Wannan famfo ya yi mana kaɗan, muna buƙatar ƙari. In kuma za a yi ƙarin nan, muna roƙon hukuma ta duba mana a samu famfon da ya ɗara wannan girma. Yawa, wannan shine buƙatar mu zuwa yanzu.
Na zamani?
Eh, na zamani. Misali kamar wanda yake da overhead tank, wanda yake amfani da sola. Yawa, a nan wurin za a iya sa shi, kuma muna da wurin da za mu bayar a erecting ɗin ainihin wurin da za a sa shi overhead tank ɗin. Muna da shi yanzu ana.
Shi wannan borehole da aka kafa muku, kun taɓa samun matsala da shi?
Eh, ana samun matsala daga lokaci zuwa lokaci.
Samu, wa yake gyara?
To akwai kwamiti da yake kula da shi.
Sunanka?
Sunana Aliyu Dan Baba Ikara.
A wace unguwa kake?
Nan ina Ƙofar Fada, unguwar Yari.
To Malam Aliyu Dan Baba, mun samu ana ta ɗiban ruwa. Wace irin matsala kuke fuskanta game da ruwan sha?
Yawa, matsalar da muke fama da ita a kan ruwan sha ga baki ɗaya duk garin nan ita ce muna fama da matsalar ruwan sha. Amma alal haƙiƙa Allah ya sa wani ya taimaka mana da wannan famfo, an kawo shi nan, wanda da unguwar Fawa aka yi niyyar kan shi.
Wane ne ya kafa wannan famfo na tuƙa-tuƙa?
Really ne. Wanda da Eh, da unguwar Fawa aka kai shi saboda matsalan ba mota ba za ta shiga ba.
Really?
Aka yi ƙoƙari aka dawo da shi nan. Ga shi Allah ya sa wa mutanen Lungu, mutanen unguwar Yari, mutanen unguwar Akawu, mutanen gidan unguwar Miji Daɗi can Makera, duk muna amfana da shi.
Kimanin shekara nawa da buɗe wannan?
Shekara zai kai 4.
Kun taɓa samun matsala da shi?
Eh, muna samun matsala da shi, amma
Samun matsala, wa yake gyara muku?
Mu 'yan kwamiti na ƙungiyar nan da muke kusa da gurin, mu muke a haɗa kuɗi a gyara, a nemi gudunmawa wajen mutane a gyara shi.
Ba ka kai koken ku ga gwamnati?
A'a, kokenmu da muka kai ga gwamnati guda ɗaya ne. Kaga hannun shi ya kusa karyewa. To alal haƙiƙa an ce hannun nan aƙalla zai kai 60,000 da ko da 70 ma. Shi ne muka kai kuka muka nuna musu, suka ce to insha Allahu za a samu wanda baya aiki a kwanto kan a kawo mana a kwance wannan ɗin.
Amma dai har yanzu ba a zo an gyara ba.
Ba a zo an gyara.
Sun ce kuma za su
Sun ce kuma za su yi.
Mun gode.